Ku fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Wata rana mahaifiyar Shehu Jaha da yayar Shehu Jaha tafiya ta kama su zuwa wani ƙauye da yake kusa da su. Sai suka tafi suka bar ma Shehu Jaha gadin gida. Bayan sun dawo sai suka tarar an yi sata a gidan. Sai suka kira Shehu suka ce masa, ya aka yi mun bar maka gadin gida sannan kuma aka shigo aka yi sata? Sai Shehu Jaha ya gaya masu cewa ai shi gidan aka ce ya tsare, ba a ce ya tsare kayan gidan ba. Don haka shi bai yi nisa da gidan ba, duk inda yake yana hango gidan. Bayan wasu 'yan kwanaki sai wani biki ya tashi, mahaifiyar Shehu Jaha ta ce ma Shehu ya ƙara zuwa ya tsare musu gida. Amma wannan karan ba gidan zai tsare ba, ya tsare musu ƙofa, ya zo ya tsaya daga bakin ƙofa ya riƙa harkokinsa. Shehu Jaha ya zo ya riƙa gadin ƙofa. Yana cikin gadin ƙofa sai ga wani abokin Shehu ya zo. Da abokinsa ya zo sai yake gaya masa cewa ai akwai taro mai muhimmanci na bikin wani abokinmu, don haka ka zo mu tafi. Sai Shehu ya ce ai ba zan iya tafiya ba saboda an bar mini gadin wannan ƙofa. Da Shehu ya tsaya ya yi nazari kawai sai ya cire ƙofar gidansu, ya ɗauki ƙofar ya tafi da ita. Bayan an yi biki an gama ya dawo da ƙofar gida. Yana zuwa ya tarar da yayarsa da mahaifiyarsa a gida suna mamakin yadda aka yi sata ta ban mamaki. Wato har ƙofar gidan wannan karan sai da aka tafi da ita. Suna cikin jimami sai ga Shehu ya shigo ɗauke da ƙofa. Sai suke tambayarsa, ya aka yi muka ganka da ƙofa? Sai yake gaya musu cewa wallahi wani biki ne ya taso, ni kuma kun bani gadin wannan ƙofa. Don haka na cire ƙofar na tafi da ita don ba na so in saɓa muku. Shi yasa na tafi da ƙofar ta tsaya a cikin tsaro na. Gashi na je taro na dawo lafiya, sannan kuma ƙofar ku ga ta na dawo muku da ita lafiya. Kar ku manta kuna tare da ni Admin 9 mai gidan tara daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Ku kasance da mu a labarinmu na gaba, mun gode.